Littafinmu na Muqaddimatul Izziya, wanda sati da ya wuce muna nan ne cikin Kitabu Sala. Sati da ya wuce kuma mun aje ne ƙarshen babi wanda yake magana akan babu salati fil bi'a, babi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi ne kan babi na 55. Sati babi na 54, yau kuma babi na 55. A hadisinmu na ƙarshe mun ajiye ƙarshen hadisi mai lamba 434. Yau kuma insha Allah za mu tashi ne kan hadisinmu mai lamba 435. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta mu duniya da lahira, ya sa wannan makaranta ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya, ya cire mana da ya cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya sa mana ikhlasi da kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. A sati muna nan cikin magana akan abin da ya shafi sallah a cikin bi'a. Aka ce bi'a shine wato inda nasara suke ibada. To yin sallah a cikin ya yi ko bai yi ba? To mun ji a sati ya mana bayani. Yawa, yin sallah a ciki a yayi ko bai yi ba? In yawa, Abdullahi bin Abbas yana yin sallah a ciki in babu gumaka ko? Shi kuma Sayyidina Umar ya ce ba za mu shiga ba saboda akwai gumaka a ciki. Kenan dai in ya zama na babu gumaka a ciki, to in kai sallah, misali in sallah ta ritsa kai sallah ta yi. Mun gane ai. To amma inda gumaka kuma ba sa yi, ba su yadda ba, tunda sai na Umar ya ƙi shiga, haka Abdullahi bin Abbas ya ba da dalilin cewa in ba gumaka za su yi sallah a ciki. Domin ji dai da abubuwan suka gudana a sati. Ci gaban karatunmu yau sai malam ya ce ya babi ne wanda shi ma kusan suna da munasaba da babin da yake baya. Bismillahir rahmanir rahim. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة وعبد الله بن عباس قال، lalle da Nana Aisha da Sayyidi Abdullahi bin Abbas su biyu ƙala sun ce, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata alamomi na intiƙalinsa daga duniya zuwa ga rahmatillah, wato barinsa duniya kenan, lokacin da alamu na barin duniya ya zo mar, ɗafika ya ɗarahu kamisatan lahu ala wajihi, manzo Allah sai yake sanya, yake rufa wata tufa da take gare shi akan fuskar sa mai albarka. Fa izaktamma biha kashafaha an wajihi. A lokacin da ya buƙaci yayewa na damuwan ya yaye, in yaye daga fuskar shi mai albarka, fa qala, sai ya ce huwa kazalika, yana mai kamar haka, sai ce wa la'natullahi alal Yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata ne akan Yahuda da nasara, ittakazu qubura anbiya'ihim masajida, da suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masajid, masallatai, wurin sallah. Yuhazziru ma sanu, manzo Allah yana tsauratar da abin da suke yi ne, ma sanu, abin da suke aikatawa. Ai yuhazziru ma sanu, yana tsauratar da wannan abu da su Yahudu suke aikata da nasara. Mana tunda yana gab da barin duniya, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbai ga abin da ya jawo Yahudu da nasara tsinuwa, saboda haka kenan a kiyayi irin wannan. Ina ba ta mun gane. A Shi ya saka duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah cewa ya Allah, kar ka bari kabari na ya zama idi, ya zama wurin bauta, duk da cewa Allah ya amsa mara addu'a shi. To amma dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuni ga abin da yasa Yahudu suka samu tsinuwa daga Allah ta'ala, su da Nasara, saboda suka riƙi kubur ɗin anbiya'unsu a matsayin wajen bauta, ma'ana suna bauta musu. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Daga Abi Huraira, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah mai tsira da aminci ya ce, qatalallahu Yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida, da suka riki kaburburan annabawansu wurin sujuda. Shi ma wannan hadisi yana da alaka da hadisan da ke baya. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ce ju'ilat liyal ardu, an sanya min ƙasa, masjidan, ya zama wajen sujuda, wa tahuran, kuma ya zame min wajen ma'ana tsarki, zan iya yin taimama a kai. حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشيم قال حدثنا سيار هو أبو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم. جابر بن عبد الله يتي منزon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce u'itu khamsan, annabi ya ce an ban abubuwa guda biyar, lam yu'dahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba ba mutum ɗaya daga cikin annabawa da suka gabace ni ba. Abubuwa ne guda biyar aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce cikin annaba da suka gabace ni ba wanda aka bawa. Kenan a annabawa kaf ba wanda aka ba ɗayan biyar ɗinan da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan a kaf duniya ba wanda Allah ba in ba shi kaɗai ba. Na farko shi ne sai manzo Allah ya ce nusirtu birru'bi masirata shahari, an taimake ni da tsoro tsakanin ni da kafirai tafiyan wata guda. Tsakanin ni da kafirai tafiyan wata guda Allah ya taimake ni da tsoro. Ma'ana Allah ya tura runduna ta tsoro ta je ta razana kafirai a can inda suke, tsakaninsu da manzan Allah tafiyan wata guda. Kafin annabi ya zo da wata guda, rundunar tsoro ta gabata ta je ta razana kafirai. Allah ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Allah ya ce wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa. To ba annabin da aka ba wannan rundunar in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine kadai aka bashi runduna ta tsoro. Tsoro ya zama rundunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato zai amfani da shi, kuma hakan aka yi tsakanin shi da kafirai tafiyan wata guda. Manzon Allah ya ce Allah yakan tura tsoro ya razana kafirai. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan. Na biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal ardu, an sanya min ƙasa, masjidan, ta zama wajen ibada, wajen sujuda, wa dahuran, kuma ya zama min wurin tsarki. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu, duk mutumin da sallah ta riske shi cikin al'ummata, falyusalli, yayi sallah duk inda yake. Ma'ana kar ya ce rashin ruwa ya hana shi yin ibada, rashin ruwa ya hana yin sallah. A duk inda yake yayi sallah. In ya rasa ruwa yayi taimama da ƙasa, ya bugi ƙasa yayi sallah. Kuma duk inda yake masallaci ne, ba sai ya shiga ginannen masallaci, sai ya nemi inda aka gina masallaci ya shiga ya sallah ciki ba. A'a, duk inda yake, in dai gurin da ƙasa, in dai wurin ardu ne kawai ya amsa sunan ardu, to manzo Allah ya ce an bani wannan a matsayin wurin sujuda kuma wurin tsarki.
Zai iya yin taimamarsa kuma ya gabatar da sallah a wurin, kuma sallarsa ta yi. A wani hadisi ma manzo Allah ya ce da zai shekara 10 bai samu ruwa ba, ya taimama yana sallah. Ran da ya samu ruwa kuma sai ya ji tsoron Allah ya alwala. Ina fata mun gane. To wannan falalar ba wanda aka bawa in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama. A annabawan da suka gabata ba annabi ɗaya da ya taimama ya yi sallah, babu. Kuma ba annabin da aka ba shi damar duk inda yake yi sallah, dole sai inda aka ba shi umarni ya gina masallaci. To amma wannan an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ni da al'ummata mu muke da wannan falalar kadai. Duk inda muke mai sallah, in ba ruwa kuma mu yi taimama da ƙasar da ke wurin sai mai sallah. Wa uhillat lil ganaim. Manzo Allah ya ce abu na uku kuma an halitta min ganima, an halitta min cin ganima. Ganima shine in aka yi yaƙi, abin da aka karɓa daga hannun abokan gaba, to ne shi ake kira ganima. Na dukiyarsu ta zama ganima a musulunci. To wannan ganimar ana kasa ta kamar yadda aka kasa a cikin suratul Anfal. Yas'alunaka 'anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurbi wal yatami wal masakin wa ibn sabili. Haka Allah ta'ala ya kakkasa wannan ganimar ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu ganima, ga yadda za a kasa ta. To wannan annabi kadai aka halittawa, amma annabawan da suka gabata ko sun yi yaƙi sun samu ganima, to ba sa ci, ba a halitta musu ba. Abin da za su shine sai dai su tara kawai, wuta ta zo ta ƙone wannan ganima. Idan wuta ta ƙona shi kenan. Ko sadaka suka yi, sai dai wuta ta sauko ta ƙone wannan sadaka da suka yi. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi an halitta mar cin ganima, a raba ta kuma a yi amfani da ita. Manzon Allah ya ce shi kadai aka ba, ba a ba wani annabi gabanin shi ba. Wannan duka yana daga girman makamai da Allah ta'ala yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana an-nabiyyu yub'asu ila qaumihi. Sai manzo Allah ya ce makami na huɗu a cikin biyar, wa kana an-nabiyyu, kowane annabi ya kasance ne yub'asu ila qaumihi kasa, akan aike shi ne gurin jama'arsa kadai, gurin al'ummarsa kadai ake tura shi kawai kasa, banda sauran wata al'umma. Idan za a aika to iya jama'a shi, iya mutanensa kadai. Kamar yadda Allah ya ce wa ila adin, sai ya ce akahum huda. Kaga annabi Hudu iya Adawa kadai kasa, ba zai je gun wata al'umma ba in ba Adawa kadai ba. Haka Samudawa sai aka aika musu Annabi Salihu, wa ila Samuda akahum salihan. Annabi Salihu an aike shi ne kasa kaɗai ga Samudawa, ba ruwansa da Adawa, kamar yadda Adawa ba ruwansu da Samudawa. Annabi Hudu ba zai je cikin Samudu ya isar da saƙo ba, haka Annabi Salihu ba zai je cikin Ad ya isar da saƙo ba. A kowane kasa ga jama'a shi. Annabi Shu'aibu kuma aka aika shi ga Madiyana kaɗai. Wa ila a Madiyana, sai Allah ya ce akahum Shu'aiba. Madiyana aika musu dan uwansu Annabi Shu'aibu. Ba haka Bani Isra'ila aka aika musu Annabi Musa, Annabi Isa. Annabi Ibrahim ga mutanensa kaɗai. Wa iz qala Ibrahim li qaumihi, iya mutanensa kaɗai. Haka duk annabawa, kowane annabi, kazzabar qaumu Lutin al-mursalin, mutanen Annabi Lutu iya mutanensa kaɗai haka. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa bu'istu ila nasi kafa, ni an aika ni ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu, gaba ɗayan mutane. Ba aika annabi ga Makka kaɗai ba ko Madina kaɗai ba ko Hijaz kaɗai ko Larabawa kaɗai ba, a'a, an aiko manzon Allah ne ga dukkan duniya gaba ɗaya, duk duniya, duk alam. To annabi manzon su ne. Duk alam, duk halittar Allah, annabi manzon su ne.
Alhamdulillahi allazi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi naziru ne ga alam gaba ɗaya. Sannan a wani gun Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira. Kuma aiko ku ba sai ga dukkan mutane gaba ɗaya, kafa, ka zama bashiru, ka zama naziru. Sannan haka qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ka gaya musu, ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya, jami'an, gaba ɗayan ku ni manzo ne zuwa gare ku. To kaga wannan in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, ba a yi wa kowanne ba annabi ba cikin annabawa. Wannan makaminsa ne shi kaɗai. To shi yasa nan ya ce, sai ya ce wa bu'istu ila nasi kafa, an aika ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Makami na biyar wanda in muka duba hatta aljanu, Annabi sai da ya zama annabinsu. Uluhi ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Uluhi ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kaga wannan aljanu ne. Wa idza sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Kaga su ma har sun je sun isar da sako bayan sun karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan duka maqam ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda aka keɓe shi da wannan in ba manzon Allah ba. Shi an aiko shi ne kafa ba kasa ba. Sauran annabawa maqam ɗinsu kasa, amma shi manzon Allah maqam ɗin shi kafa. Na biyar sai manzo Allah ya ce wa itu shafa'a, kuma sannan ni an ban ceto. Wa itu shafa'a, an bani ceto, shafa'atul kubara, shafa'atul uzama, babban ceto ba wanda aka ba in ba manzon Allah ba. Duk annabawa, annabawan Allah 100,000 da 20,000 da 4,000 dukkansu ranar kiyama ba wanda zai yi ceto in ba manzon Allah ba. Shi kaɗai ne zai ceto, shi ne kaɗai Allah ya ba wa ceton. Duk annabin da aka ji wa, hatta ulul azm da aka zo gurinsu, kowanne sai ya ce ba zan iya ba, nafsi na kai ta kaina nake yi. Amma shi manzo Allah shi ne zai ce ana laha. To shi zai yi shafa'atul uzama, shi zai buɗe ceto. In bai wannan ceton na farko ba, ba wanda ya yi ceto. To manzo Allah ya ce wannan yana daga makamin da aka bani, babu wanda aka bawa cikin annabawa da suka gabace ni. Uditu shafa'a, an bani ceto, in ji manzon Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, za mu baka ceto har sai iya yardarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna girman makamin da Allah ta'ala yi wa annabi, wanda a annabawan da suka gabace shi ba wanda ya samu wannan in ba shi ba. Wannan su ne abubuwa guda biyar wanda aka ba wa annabi, ya ce ba ba wani annabi gabani na ba. A cikin mahallin shahid shine wanne kenan a cikin biyar ɗin? Wanne ne mahallin shahid? Wanne ne shahid a cikin biyar da ya lissafo? Na yawa, ju'ila lil ardu masjidan wa tahura. Wannan shine zai zama shahid, saboda babun qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam ju'ila lil ardu masjidan wa tahura, a yadda Imam al-Bukhari ya buɗe babin kenan. Babu naumil mar'ati fil masjidi. Sai kuma babi ya ce wanda yake magana akan naumil mar'a fil masjidi, wai zai yi mace ta shiga masallaci har ta yi bacci? Mata su yi ga masallaci har su yi bacci, ya halatta? Babu ne baccin mace a masallaci. To ga Imamu Bukhari ya ka babi musamman, ya ka babi ya ce babu naumil mar'ati fil masjid.
In kamar mutum yana zuwa Saudiya gata ai zai gansu ko? Zai ga mata suna da wurinsu a cikin masallaci. Haramaini sharifai ne duka suna da wurinsu a cikin masallaci wanda an keɓe musu shi a cikin masallacin. Yawa, to yi har zai halatta ma har su yi bacci. To shine Imam Bukhari yayi babu. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة daga Nana Aisha anna walidatan kanat sauda'a li hayyin min al-arab. Anna walidatan, lallai wata baiwa ita ce walida. In aka ce walida, kalmar walida ma'ana ita ce al-mauluda, wadda aka haifa ƙarama, wadda aka haife ta sa'a yanzu nan aka haife ta, ita ake ce walida. Mun gane, ita ake ambato da walidatan, ma'ana jaririya kenan, wanda yanzu nan aka haife ta, to ita ake ce walida. To amma kuma sai ake ɗaurawa baiwa ko babba ce sai a ce mata walida, ko babba ce sai a ambace ta da walida ɗin, inda baiwa ce. Mun gane, walida wadda aka haifa, walida kuma ita ce wadda ta haifa. Walida, aka ce walida to wadda ta haifa, walida kuma wadda aka haifa. Walidu wanda ya haifa, mauludu kuma wanda aka haifa. Ina ba ta mun gane. To shine a nan ya ce lalle anna walidatan, lalle wata baiwa kanat ta kasance sauda, baiwar kuma bakar fata ce, bakar fata ce irin lihayyin min al-arab, ta wasu jama'a na Larabawa. Fa a'ata quha, sai suka yanta ta. Tunda sun yanta ta, ta zama mai kenan yanzu, ta zama ya, ta tashi daga baiwa yanzu ya ce. Fakanar ma'ahum, da suka yanta ta kuma sai ta kasance tana tare da su, suna nan tare. Qalat, sai ta ce, fakarajar sabiyatan lahum. Ita wannan baiwar ita ce take ba wa Nana Aisha wannan magana. In ban manta ba hadisi na Nana Aisha ne ba, Nana Aisha ce ta ce anna walidata ne. To ita wannan walidar ita take ba Nana Aisha labarin irin abin da ya faru da ita. To shine a nan sai ta ce, qalat, ta ce fakarajat sabiyatun, wata rana sai wata yarinya ta fito, sabiya wata yarinya ta fito, lahum, wannan yarinyar ta wannan masu gidan nata wanda suka yanta ta, wanda take zaman baiwa a gurinsu suka yanta ta. Wata rana sai ta fito, alaiha wishahun ahmar min suyurin, tana rataye da wisha. In aka ce wisha, wato wani abu ne kamar ɗan kyalle haka wanda ake sa shi a wuya. Mata suna sa shi a wuya ko su ɗaura shi a ka. Akwai wani abu wanda za ga mata ana sa musu wani ɗan roba a jiki mai kama da riban da suke sawa a ka. To akwai wanda ake sawa a wuya. To ita wannan natan na fata ne, kuma a jikin fatar sai suke sa ɗan zinare haka, suna adanta shi da kamar zinare, sai a wa yarinya ado da shi. To jani kalansa jajawur ne, jani, sannan min suyur, sun yi shi daga fata. Qalat, sai ta ce, fa wada'athu, wannan yarinya da ta fito da wannan kayan adon nata, fa wada'athu, sai ta cire ta aji, aw waqa'a minha, ko kuma dai da kansa ya cire ya faɗi bata sani ba. Wannan shakka ne na mai ruwaya. Aw ta kunce ta ajiye ko kuma ya faɗi. Mun gane ai. Famarar bihi hudayyatun wa huwa mulqa. To ana cikin haka famarar bihi hudayyatun, sai aka samu shirwa sai take yawo a gurin. Mun gane ai. Ko a ce shahu. Sai ya zo, sai kasan shi in ya hango jan abu zai ɗauka nama ne.
To yana yawo kusa da wannan kayan adon wannan yarinyar, kuma ga yadda da jan fata aka yi shi. Tana kunce shi tana ajiyewa, ko kuma ya faɗi wannan hudayyatun shahun sai zo ho mulka da ya gan shi a jefe. Fa hasibatu lahaman, sai ta yi tsammanin nama ne. Shikenan fa kaɗi fatu, sai ta ɗauko, sai ta sauko ta yi carab da shi, sai ta yi sama. Qalat, sai ta ce falta basuhu, sai mutanenta suka zo suka nemi abin, ba su gan shi ba. Falam yajiduhu, ba same shi ba. Suka ce yanzu na yarinya ta fito da wannan abun fa a wuyanta, kuma mun rasa shi, kuma abu ne mai tsada har da zinare a jikin shi. Waye ɗauki? Suka nema suka rasa. Ƙalas, wannan baiwa ta ce fattaha muni bi, sai suka tuhume ni, suka ce kawai ni na ɗauka, suka ce ni na sata. Ƙalat, sai ta ce faɗafiƙu yufattishuna, sai suka shiga suna bincike, yufattishun, suna bincike, suna caje ta, suka ce ke kika ɗauki wannan abu, suka shiga caje ta. Ta ce hatta fatashu ƙubulaha, cajinsu har yasa har suka bincike har tsirecinta, har gabanta suka caji, suna tsammanin ko ta ɗauka ta ɓoye. Kaga bincike ai yayi tsanani ko? Qalat, sai ta ce wallahi, ta ce ina rantse muku da Allah, dan ga binciken yayi bincike shine sai ta ce kai ya Ubangiji, ya Allah, Allah, lokacin ma bata musulunta ba, sai ta ce Allah Ubangiji kai min dalili ka wanke ni daga wannan lamarin. To daga nan sai ta ce wallahi inni laqa'imatun ma'ahu, ni ina tsaye tare da su, suna ta bincike, binciken kwakwaf. Izmar ratil hudayyatu, sai wannan shahon da ya ɗauka sai gashi ya dawo. Falqadu, kawai sai ya sake shi ya faɗo. Qalat, sai ta ce fa waqa bainahum, sai gashi ya faɗo gaban su a tsakiyar su. Qalat, sai ta ce fa qultu, sai nace hadha allazi ittahamtumuni bihi, ga abin da kuka zarge ni da shi, kuke cewa ni na sata, gashi ga tsuntsun da ya ɗauka gashi ya da shi. Zamtun kuma kun riya cewa ni na ɗauka. Sai ta ce wa ana minhu bari'atu, gashi dai kun ga Allah ya wanke ni, wa ana bari'atu minhu, gashi ne Allah ya barrantar da ni daga wannan sata da kuka tuhume ni da shi. Wa huwa za huwa, tace gashi nan shine gashi. Qalat, sai ta ce fa ja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ganin haka kawai sai hasken musulunci ya shiga zuciyarta, sai ta taso ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa aslamat, sai ta ce ya rasulullahi aban musulunci. Manzon Allah ya laƙana mata kalmar shahada, fa aslamat, sai ta musulunta. Da ta musulunta, qalat Aisha, sai na Aisha ta ce fa kana laha kiba'un fil masjidi, ya ce tunda baki da gida a nan Madina, ki je a miki ɗaki a cikin masallaci. Sai aka mata rumfa, hema a cikin masallaci, shine kiba'un fil masjidi aw hibshun, ko ɗan ƙaramin gida, shine hibshu, ɗan ƙaramin gida, ko kiba'un ɗan ɗaki haka, ko hema fil masjidi a cikin masallaci, aw hibshun, ko kuma ɗan ƙaramin gida haka. Qalat, sai ta ce fa kanat ta'atini, Nana Aisha ta ce sai ta ringa fitowa daga wannan ɗan ɗakin nata, ta'atini, sai ta zo min, fa tahaddasu indi, sai ta zauna tana hira a gurina. Qalat, sai ta ce fala tajlisu indi majlisan illa qalat, bata taba zama a gurina zama komai kankanta zama komai tsawonsa, in dai ta zauna illa qalat, sai na ji tana wannan abu ya tuɗu, sai ta yi wannan baitukan, sai ta ce wa yawmal wishahi min ta'ajibi rabbina ala innahu min baldatil kufri anjani. Yace duk inda ta zauna a jina na Aisha sai ta yi wannan baiti. Yawwa, eh, akai sai akai take wannan abu ya ta ce duk zaman ta ta yi wannan baiti. Ta ce wa yawmal wishahi, ta ce a ranar da wannan abun adan na wannan yarinya Abubuwan da suka faru a kan shi, sai ta ce min ajaibi rabbina. Kai, ta ce a guri na nake yana daga abubuwa na mamaki na Ubangiji na da na gani. Ai kaga Allah ne ya wanke ta. Allah ne ya wanke ta. In ba haka ba, shahu ya ɗauki abu ya tafi da shi. An tuhume ta, ita ta ɗauka, har ga yadda bincike kama, kuma Allah da ta yi addu'a sai Allah ya dawo da shahon, sai ya saki wannan abin ya faru. To ita take cewa kai, wannan abu min ajaibi rabbina, yana daga abubuwa na mamaki na Ubangiji da in gani. Wannan ma ya ƙarfafa musuluntarta. Eh, to da wannan ne malamai suke cewa Allah yana amsa addu'ar wanda aka zalunta ko kafiri ne. Ko kafiri ne inda zai addu'a to Allah zai amsa masa addu'ar shi. Tace ala na'am innahu min baldatil kubri anjani. Wannan sha'ani ba shi ya kuɓutar da ni daga garin kafirai, ya kawo ni cikin garin musulunci, ya kawo ni har na zauna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga har ta zama sahabiya daga cikin sahabbai ko? Yawwa. To a nan in muka duba, a ina aka mata ɗaki? A masallaci. A ina take kwana? Yawwa. To muhalli shahid kenan. Eh? Yawwa, saboda an bata wannan ɗan ɗakin a masallaci ko ɗan ƙaramin gida a masallaci, sai take kwana a ciki. Kenan kaga baccin mace a masallaci yayi me? Eh? Ya halatta. To in ba a halatta ba, to me yasa kuma za ku ke yi? Ai duk ɗaya ne ai. Yawwa, in ka ce a mace tana jinin haila, sai a ce kai ma kana yin janaba. Ko ba haka ba? Matukar ba wannan fuskar ba ne, inda lafiyar ta kalau, to hukuncin kawai zai zama kamar iri ɗaya. Ina fata mun gane.
A da'irar masallaci take ko a rihaba? Da'irar masallaci take ko a rihaba?
A cikin masallaci dai. Eh, cikin masallacin aka bata. Eh, a ciki aka bata wuri. Da wannan ne ma malamai suka ce in buƙatar kanka ne kai kadai, in buƙatar kanka ne kai kadai, zaka iya yin wannan a cikin ƙwaryar masallacin ma. Amma sharaɗi in ba za ka takura masu sallah ba. Da suka ce in za ka takura masu sallah ta fito haraba, sai ka fito rihab ɗin masallaci sai ka yi. Amma ita wannan nata a cikin masallaci ne.
Shakka na taɓa ganin masallaci a Kano da wani abu.
Yawwa, da wannan ɗakin ko? Yawwa, to haka yake abu. Eh, to suka ce ya yawwa, to shine, to kaga a nan shi wannan magana ma na ita mace, kaga ita ma an halitta mata kenan. Qalat Aisha, to Nana Aisha sai ta ce, fa qultu laha, sai nace da wannan walida, ma sha'anuki, yaya sha'aninki yake ne? La taqudina mai maq'adan, baki zauna tare da ni komai kankantar mazauni komai tsawon sa ba, illa qulti hadha, sai kin yi wannan baiti. Me yake faruwa ne? Qalat, sai ne ta ce, fa haddasanni bi hadha hadis, shine ta bani labari da wannan hadis, ma'ana abin da ya faru da ita kenan. Wannan shine asalin abin da ya kawo Nana Aisha ta samu labarin a gurinta, sai Nana Aisha ta tada hadisi su kutuma kai. Mun gane? Yawwa. Da wannan ne Imam Bukhari ya kafa hujja da cewa mace za ta iya shiga masallaci har ta yi bacci ma a ciki. Yace babu naumil mar'a fil masjidi.
Ba na kasa ba ce.
Ba najasa ba ce. Eh, kamar yadda wasu suke kyamata. Yanzu misali ka ko al'adance haka, in mace ta shiga masallaci sai a ce ya kuma mace a masallaci, ko sai a ce ah, mace ba nake gani a masallaci kuma, saboda abin yana zama bambara kwai. Eh, zai zama wani bambara kwai hakan nan, saboda ba a saba ba. Mafi yawa muna amfani da al'ada. Al'adar ba mu saba ganin mata a cikin masallaci ba. To amma a nan shari'a sai ta halitta wai ko da za ka je inda su kuma sun saki abin nan akan haka, in ka gani babu zargi. Ga babi guda a cikin Sahihul Bukhari wanda yake magana akan baccin mace a cikin masallaci da kuma kwananta. Babu naumin rijali fil masjidi. Sai kuma babi na baccin arrijal, baccin maza, fil masjidi, a cikin masallaci. Sai da ya fara kawo na mace ko? To yanzu kuma sai ya kawo na maza.
Ar-rijal jam'i ne na rajul ko? Wa qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya ce an Anas, daga Imam Anas, qadima rahadu min Ukulin, an samu wasu jama'a, shine rahad min Ukulin, wanda suka taho daga kabilar Ukul, sunan kabila ce Ukul, alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fakanu fi suffa, sai aka sa su suka zamo cikin asuffa, suka zama cikin ashabi suffa. Asuffa wato wani wuri ne aka keɓe a masallaci, wani ɗaki ne haka a masallaci manzan Allah ya sa aka yi. Idan ka zo Madina, in ba ka da masauki, sai Annabi ce to je ka cikin masallaci, akwai suffa da aka yi, wata rumfa da aka yi, sai manzo Allah ya ce shiga nan, sai ka shiga ka fada ciki kawai. Allahu akbar. Kamar dai irin na yan uwa a makaranta, da ka zo da abin nan neman karatu ko, sai alarma ya ce ku kai shi lakka. Sai a je a sa mutum a cikin lakka, ka zama cikin yan uwa. Kuma da ka shiga za a baka wuri ka zauna da shimfiɗarka da allanka da alƙur'aninka da akwatinka. Sai a baka wuri da taburmarka, sai a baka wuri kuma kai ma sai ka raba, sai ka zama kai ma kana cikin ashabu suffa kawai. Ka zama cikin ashabu lakka, kana cikin su yanzu kai ba. Yanzu kai ne bako, zuwa gobe jibi sai ga ka zama ɗan gari. In wani ya zo yanzu kuma da kai za a haɗu, sai a sauke shi. Kuma in ka duba ba bakin ciki, ba a cewa ba wuri. Da ɗan uwa ya zo kawai sai ga babu ɗan uwa ne, ya zama na jini, sai a bashi wuri sai ya shiga kuma a yi ta karatu, shi ma ya zama ɗan gida. To shi ya saka ma ake ce musu, mutanenmu na Borno suke ce musu mahajir. Mahajir, in ka je karatu sai a ce arin mahajir, mahajir da ya shi, ma'ana muhajir daga almuhajir ne. Almajiri an fito daga almuhajir. Asalin kalmar Larabci ce, bare bare mu na Borno suka yi amfani da shi. In ka je Borno neman karatu sai a ce mahajir ya zo. Hausa mu suka ce almajiri, almajiri ma'ana almuhajiri, almuhajiru ya zo, ma'ana ya ƙauro daga garinsu ya zo garin Ƙur'ani neman Ƙur'ani, ya zama almuhajiru. Suka ɗauka daga wancan almuhajir, almuhajirun na Makka da suka yi hijira, ko daga wani guri kai hijira ka baro garinku ka zo Madina gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka zama almuhajir, kana cikin almuhajir. Wanda aka talar a Madina kuma su kuma suna na al'ansar, sai ka zama al'ansar. Duk inda aka ambaci almuhajirun to sai a ambaci al'ansar. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar, suna haɗe. In ka taho kana cikin muhajirun, in ka a nan aka tadda kai a Madina to kai lansar ne, sai a ce wani ai ansari ne. Ina fata mun gane. To su waɗannan da suka zo, in an tambaya baka da masauki, baka da inda kake ganin zaka je, da yake sabai suna da wani abu, ba sa son ɗaura nauyi. Kuma sannan akwai wanda suke dabara, su sun fi son su ji su kusa da manzon Allah, ai ya fi komai daɗi. Sai ce Rasulullah ba mu sauƙi, shikenan kawai sai a ce to shikenan a kai su cikin suffa, sai a kawo cikin suffa sai a tara su. To na cikin suffa din su ne ake kiransu ashabu suffa, suna da wata darajar su ta musamman a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan malam ya ce wa qala Abu Qilaba an Anas qadima rahadun min Ukulin ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fakanu fi suffa, sai suka kasance a wannan gurin da ake cewa suffa. Mun gane ne. Wa qala Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman dan Abi Bakr ya ce kana ashabu suffa, su ashabu suffa din ne ya ce al-fuqara, talakawa ne. Su a cikin sahabban ma talakawa ne, masakin ne, ba su da Ba su da gida, ba su da gona, ba su da shago, ba su iya neman kuɗi ba. Su kawai suna cikin wannan suffa ɗin, sun sallama kansu, sun ɗaure kansu, sun miƙa wa Allah da annabin shi. Suna zaune a ciki, hatta abincin da za su ci ba su da shi. Sai manzo Allah ya ba sahabbai dama, in ka cizgo abin nan dabino sai ka zo ka rataye a masallaci. To su da shi suke amfani kawai. Yawa mun yi shi a baya ba? Yawa, to da wannan suke amfani. In an rataye, in ka zo ka ji yunwa sai ka zo ka tsatsinka sai ka ci, shine abincinsu kawai. Ashabu suffa. To haka hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a shirya abinci sai a kawo musu. Sai da Ali ya ce in ta ƙure ma abincin namu sai ce ku yi haƙuri, sai a ɗiba sai a kai musu. Annabi sai hana iyalansa a kai wa ashabu suffa, saboda yana ji da su matuƙa, yana ji da su ashabu suffa. Su ne wanda ake ganin kamar in aka ce sufanci sai kuma ana ɗan alaƙantuwa da su irin ɗabi'unsu ɗin, irin ɗabi'un nasu, saboda su ba su damu da duniya ba kwata-kwata kwata-kwata. Waɗannan ashabu sufa ɗin su ba su damu da duniya ba, ba su santa ba ma, ba su damu da ita ba. Kawai abin da suka sani, wannan rumfar da manzon Allah ya ba su, suna cikin ta diman da'iman. Inda wani zai fita ya tafi, to kuma Allah zai kawo wani madadinsa. Aƙalla malamai suka ce sun kai, aƙalla sun kai mutum 400. Wasu malamai suka ce sun fi 400 ma suna cikin wannan. Wani sai manzo Allah sai ya tattake zo har gurin su, sai ya zauna tare da su. Akan ba su ilimi na musamman. To su haka suke, sun bambanta da sauran sahabbai. Har ma ka duba girman makami irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma waɗannan ashabu suffa ɗin tsantsenin su har ya sa sai su ga wani sahabin har san duniya ne da shi. Tsabar tsantsenin su, su wannan ashabu suffa. In su ga wani sahabi na wani abu su ce ya haka kuma sahabi wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ba su taɓa yin riga guda biyu ba, ba su taɓa yin riguna guda biyu ba tun da suke kai. Akwai malaman da ma suka ce su ba su san ma mecece riga ba, illa iyaka kawai mayafinsu in sun yafa shikenan ya ishe su, mayafinsu ya ishe su. Inda aka ba su ɗin, ka san lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, ai ana kallon arewa ne a yi sallah saboda Baitul Maqdis. Sham tana arewa ne ba? Kaga arewa ake kallo a yi sallah. To da aka dawo da alƙibla ta dawo Makka, sai ake kallon kudu a yi sallah. To can inda da shi ne alƙibla ya zama yanzu shi ne ƙarshen masallaci. To a nan aka yi musu wannan suffa ɗin. Wannan gurin wuri ne mai daraja saboda manzon Allah a nan yake tsayawa ya limanci. To sai aka musu suffa ɗin a daidai gurin. To sai suke rayuwa a cikin abinsu. Albarkar gurin ya sa kawai suka zama su ba san komai ba, ruwansu da duniya, ga tsantseni, abincin ma ba kowane suke yadda da shi ba, suke zaune a ciki. Kuma manzo Allah yana jiyo su, suna jin annabi saboda kusacin. Ga su ga manzon Allah saboda kusaci sallallahu alaihi wasallam. Har ma an ce wata ran idan aka saukar da aya, to in Jibril ya zo da aya, in annabi yana ciki, to su suke fara jin aya, kuma su suna cikin wanda suke fara aiki da aya. Shi ne ma an ce wata ran da ayan ta sauko, afa min hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. A'a, yanzu wannan qur'anin kuke mamaki akan sha'aninsa? Har idan qur'ani ya sako, wa tadhakuna, ku ringa dariya, wala tabkuna, ba ku kuka. Kalmar wala tabkun ɗin nan, ashabu sufa suna ji sai suka ruɗe da kuka, suka ta kuka. Manzo Allah na ciki, fasami'a nabiyyu, fasami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haninahum, sai manzo Allah ya ji ƙarin kukan nasu, ya ce hatta jarat dumu'uhum ala kududihim, har sai da hawaye ziraro kan kuncinsu.
Tsabar kuka akan kalmar wala tabkun. Manzo Allah sai ya jiyo kukansu. Da ya jiyo kukansu ya ce fa baka ma'aku. Manzo Allah shi ma sai ya kuka tare da su. Sahabbai suka ce fa bakaina bi bukaihi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma sahabbai sai muka rude da kuka ganin manzon Allah ya kuka. Su sun yi kuka, manzon Allah ya kuka da kukansu. Sannan sahabbai Madina duka ya ta rude da kukan annabi. Suna jin annabi yana jin su suna kuka, annabi na kuka sallallahu alaihi wasallam. Sannan su ma sahabbai saura sai suka rude da kuka saboda kukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wannan kukan nasa yasa su ma sahabbai suka rude da kuka. To kaga abu ya girma kenan. To wannan duka yana daga abin nan siffa na su waɗannan ashabu suffa din. Shine ya ce fa bakaina bi buka'i. Yana faɗin haka sai ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la yalijun nar man baka min kashiyatillah wa la yadkhul jannata musirrun ala ma'asiya walau lam tuznibu la jaa Allahu bi qaumin yaznibuna fa yaghfira lahum. Haka manzo Allah ya ce. Yace duk wanda ya kuka saboda tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Sannan duk wanda ya ɗauke akan wani aikin zunubi yana yi bai tuba ba ya mutu, ba zai shiga aljanna ba. Sannan sai manzo Allah ya ce kuma ba don kuna yin zunubi ku nemi gafara Allah ya yafe muku ba, to da Allah zai shafe ku sai ya kawo wasu mutane wanda za su ke yin zunubi Allah yana gafarta musu. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka yana daga alama ta su ashabu sufa. Sai na Bilal yana cikin su, sai na Suhaibu yana cikin su, haka sai na Ammar bin Yasir yana cikin su, sannan Abu Huraira shi ma yana cikin su. Abu Huraira shi da ƙarfi da yaji ma ya sa kansa a cikin su, saboda ganin yadda suke din da kusacin da komai, ya ce kai shi ma yana cikin ashabu sufa, saboda manzo Allah yana yawan zuwa gurin su. Wata rana ya ce yunwa ta kama shi Abu Huraira, tsabar yunwa ya ce har ya daure cikin sa. Da ya fito yunwa da ta makure shi ya ce sai ya kwanta yake danna cikin sa a ƙasa. Sai na Abubakar ya zo wucewa, ya gane shi Abu Huraira ne. Sai na Abu Huraira yunwa ce, sai ya karantowa sai da Abubakar ayar yunwa, ayar da take nema nuna akwai alaman da ya buƙata. Abubakar bai fahimce ba sai ta. Sai na Umar ma ya zo wucewa ya karanta ayar bai fahimce shi ba ya tafi. Sai ga manzon Allah ya taho. Da manzon Allah ya taho, da ya hango manzon Allah sai ya fara karanta ayar. Manzon Allah yana gane sai masa murmushi ya ce yunwa ko? Yace i ya Rasulullah. Yace to taso ka biyo ni. Da suka zo gida sai ya ce ya tambayi iyalansa an kawo wani ɗan abu ne haka? Suka ce eh akwai kofin madara kofi ɗaya. Sai ya ce Abu Hurairah karɓo. Da aka kawo kofin madara guda ɗaya sai ya ce yunwa kake je? Ya ce eh. Sai ya ce to ai akwai ashabu sufa, je ka ka kirawo su, da su za mu sha madara. Abu Hurairah ya ce ikon Allah, madara kofi ɗaya ya Rasulullah, wanda nake gani ma ba zai ishan ba, kuma har in gayyato jama'a kusan mutum sama da 400. A zuciyarsa yake faɗan wannan. Yace amma duk da haka ya ce dole ya girmama aiken annabi. Sai je ya kira Ahlus suffa, ashabu suffa suka zo aka taru. Sai annabi ya ce Abu Huraira, to Abu Huraira kai zaka raba, ka ba kowa ya shi. Ya daga kofi sai ya zo ya ce bismillah. In ya baka kofi sai ya ce sha. Kana sha yana leƙawa wai ko zai ƙare. Abu Huraira in ya leƙa sai ga kofi nono yana na yadda yake. In ka sha ka ƙoshi sai ka miƙa, sai annabi ya ce ba wani kusa da shi. Duk Ahlus suffa suka ya suka ƙoshi. Sai ya dawo gurin manzo Allah ya ce kowa ya samu? Ya ce kowa ya samu. Kowa ya samu? Ya ce kowa ya samu. Sai annabi ya ce to zauna, ijlis, yanzu illa ana wa anta. Annabi ya ce sai ni da kai ya Abu Hurairah. Sai ya ce to amma kai zaka fara sha. Sai ce sha. Abu Hurairah ya ɗaura kofi ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi.
Annabi ya ce masa ishrab, ƙara. Ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, ya ce ƙara. Ya sha, ya sha, ya ƙoshi, sai ya ce wanda zai ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullah, ma wajadtu laha maslakan, wallahi ba inda zan zuba madara nan a ciki. Yace ka ƙoshi? Yace na ƙoshi. Sai ya ce to kawo. Manzo Allah sai ya karɓi sauran, yayi bismillah, ya dora bakin sa mai albarka, sai ya sha sauran. To shi yasa wannan duka magana ce akan su waɗannan ashabu suffa din. Mutane ne masu albarka matuƙa, suna da tsantsenin duniya. Yasa da aka tambayi shi Tijjani radiyallahu anhu akan ya sufanci yake, ya ce bin kadamin manzon Allah shine sufanci. Ka aikata abin da annabi ya ce ka aikata, ka hannu daga abin da annabi ya ce ka hannu. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi, wannan shine sufanci. To waɗancan ɗin Ahlus suffa ɗin akan wannan kadamin suke, ban san sabon Allah ba su. Allah ya ba mu albarkacin su. To shi ne a nan Abdurrahman bin Abi Bakr ne ya ce kana ashabu suffa al fuqara, su talakawa ne. Mu kuma yau kaga gudun talaucin ake.
Gaskiya ne.
Yau gudun talaucin ake, ba a san shi.
Ƙarancin madarar da ya Ƙarancin madarar da ya gani.
Eh? Na?
Misali, ƙarancin madarar da ya gani.
Eh.
An ba shi sai a aikace.
Eh.
Ya sha, ya sha, ya ƙoshi.
Yawwa, eh, shi da ya ganta kaɗan ɗin ba, shi yasa aka ce yi ta sha ɗin. Yi ta sha saboda ya gane ba kaɗan ɗin abin yake ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah da zarar ya riƙe abu, abin albarka yake. In dai manzo Allah ya taɓa to abu albarka yake. Wata rana an yanka akuya. An dafa, sai ya ce wa hadimin nasa, ya ce ba ni cinya ɗaya. Aka miƙo annabi cinyar akuya. Ya miƙa, ya ce ƙaro ɗaya. Aka miƙa, ya miƙa, ya ce ƙaro ɗaya. Aka miƙa, ya miƙa, ya ce ƙaro ɗaya. Aka miƙa, ya miƙo, ya ce ƙaro ɗaya. Sai ya ce ya Rasulallah, ai akuya ce ai. Ai cinya ta huɗu ne ya Rasulallah. Ya ce ba a tambaye ka wannan ba. Ai ba a tambaye ka wannan ba. Ya ce ka ɓata sha'ani. Ya ce da in ce ƙaro ɗin nan da ya ce da ka miƙa hannu cinye za ka ɗauka. Ya ce da ba zai ƙare musu iya inda na ce a tsaya kawai. Sallallahu alaihi wasallam. To shi haka yake, da ya taɓa abu, abu sai albarka. In dai abu yana abin shi albarka yake. Me yasa muka yi albarka mu al'ummarsa? Ai albarka ta sai yasa mu al'ummarsa muka fi sauran al'ummai duka albarka. Me yasa matansa suka zama ummahatul mu'minin? Sun raɓe shi ne, sun zama ne saƙon nabi. Yasa sai suka fi sauran mata duka kuma albarka. Me yasa ƴaƴansa suka fi kowanne ƴaƴa albarka? Saboda daga jininsa ne. Me ya saka jikokinsa suka fi jikokin kowa? Jininsa ne, daga shi ne, sun raɓe shi ne. Me yasa iyayensa suka fi iyayen kowa albarka? Saboda sun ɗauki albarka su kutum su suka kawo ta, shi yasa sai suka fi iyayen kowa. Wa ana khairukum aban, ya ce na fi kowa baba. Haka kuma mara mahaifiya ba wanda zai zo da mahaifiyar da ta kai irin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu. Allah ya ba mu albarkarsu. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع قال أخبرني عبد الله أنه كان ينام. عبد الله بن عمر أنا da ya ce akbarani Abdullah, to wannan Abdullahi bin Umar ne, saboda Nafi shi yake ba da labarin, saboda mai gidansa ne, malaminsa ne, shi yin tashi ya zama bararren bawan shi, maula ne na Abdullahi bin Umar, shi Imamu Nafi.
Na fi ne nuna.
Yawwa, ya ce annahu lalle shi kana ya kasance ya namu yana barci, wa huwa shabun, lokacin yana saurayi. A azabu ne lokacin ba iyali, a azabun ne ba iyali. In a haka ne kamar ka ce mara mace ko, saboda ta'adduban la ahla lahu, ba shi da mata, ba shi da iyali. Yace fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana bacci a cikin masallacin Annabi. Kaga kenan Imam mahalaci kenan ko, tun daga Abdullahi dan Umar yayi barci a cikin masallaci, fi masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا قتيبة ابن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال kuma lokacin da hantsi ne. To akwai alamun sai ya gane akwai wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, shi ne sai ya ce Sayyida Fadima, aina Ibnu ammiki? Ina ɗan amminki yayi? Aina Ibnu ammiki? Ina ɗan amminki? Mun gane kalmar yadda ta fita? Ina ɗan amminki? Yawwa. Ta yaya zama ɗan ammin nata misali? Shi Sayyidi Ali ɗan waye? To, Fadimatu? Yawwa. Shiwa? Abi Ɗalib ya zama aminta. Yawwa. Yawwa, to ai shi ne ke so, wannan nake so mu gano. Eh? Ya zama waye? Ya zama wa kenan a gurinta? Eh? Shi Sayyidina Ali ɗa ne a gun Sayyidi Abi Ɗalib ai. Ko? Yawa, shi kuma Sayyidi Abu Ɗalib ammi ne a gurin manzan Allah. Saboda da Sayyidi Abdullahi baban Annabi, da Sayyidi Abu Ɗalib baban Sayyidina Ali. Yawwa, ‘'yan Abdul Muttalib ne, uwa ɗaya uba ɗaya ma suke, su ‘yan ɗaki ɗaya ne ma. To, kaga kenan Sayyidi Abu Ɗalib ai ɗan ammin, abin nan, ammin Annabi ne. Yawwa, kenan Sayyidina Ali ya zama ɗan ammin wa? Ɗan ammin wa? Ɗan ammin Annabi. Ammin Annabi a gurin Sayyida Fatimatu ya zama kamar kaka. Ko ba mu gane ba? Kamar kaka ne, ko? Anya mun gane karatun ku? Akwai inda nake so in kai mu. Na? Yawa. Sayyidi Ali ba shi ne mijin Sayyida Fatimatu ba? Alaihi masalam. To, shi Abu Ɗalib baban Sayyidina Ali da Sayyidi Abdullahi baban ya Rasulullahi wa da ƙani suke. Ma'ana wan baban Annabi ne. To tun da ya zama babansa, ya zama baffansa kenan, ko? Amminsa ne. Yawwa, ammin Annabi ne. Yanzu Sayyida Fadimatu, Sayyidi Abu Ɗalib ammin mahaifinta ne. Mun gane ai? Ammin mahaifinta ne. To amma shi annabin da kansa da ya shigo, kaga Sayyidina Ali ya zama ɗan ammin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko? Ya zama ɗan ammin manzan Allah. To amma da ya shigo bai ce mata ina ɗan ammina ba, sai ya ce mata ina ɗan amminki. Shi da karatun ya ce ina ɗan amminki. Mun gane ai. To malamai suka ce abin da ya sa manzan Allah ya mata haka sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa ya mata haka, wai saboda in akwai wata matsala a kawar da matsala. Mun gane ai. A kawar da wannan matsalar ta zama babu ita. Shi yasa sai ya fara kawo wannan ƙaraba. Mun gane ai. Yawwa, lalla shine sai ya fara kawo wannan ƙarabar tasu. Sai ɗauke da kansa ya ce ina ɗan amminki. Kenan kaga an girmama Sayyidina Ali a gurin. Eh? An girmama Sayyidina Ali, ina ɗan amminki. An girmama Sayyidina Ali kenan. Yawwa, to shine qalat, sai ta ce kana baini wa bainahu shay'un. Akwai wani abu ne tsakanin ni da shi.
Shay'un, akwai wani abu tsakanin ni da shi. Fagadabani, sai dan kufula haka, ya dan abin nan, ya dan hau haka, ya dan yi fushi za a ce ko? Fakaraja, sai ya fita. Falam yaqil indi, baccin kailulan da yake ba a guri na yau bai yi ba, ya fita. To bari dawo da mu baya kaɗan.
Shi daga shigo ne ma ya gane da
Yawwa, shi annabi daga shigowa. Eh.
Kuma ga ta malam.
Na.
Mun fahimtar da dai. Annabi ya yi aiki da inda hadisin da yake bayani. Fatima wata ɗauka ce ta annabi. To kaga ya ɗauki matsayin kamar da Nana Fatima da annabi ita abu ɗaya ne. To shi ne zai iya cewa ya ɗauke ta annabi ya ɗauke ta ita da shi ɗaya ne. Shi ne ya ɗauke ta ya kira ta da ɗan aminta.
To wannan zai iya zama, amma in aka bi wannan kuma sai na Ali zai samu matsala. Sai da Ali zai iya samun matsala saboda yugribu ni ma yugribu ha, yu'zini ma yu'ziha, man azaha faqad azani. Yawwa, to saboda kauce wannan din. Ina fata mun gane, sai malamai suka ce kawai ƙaraba. Mun fahimci abin aiko?
Kuma ga shi ma
Eh?
Kan ma nasabar abin da ake ciki fa gaba ne.
Yawwa, to abin da dai ake nunawa a nan, to wannan tunaninsa mai kyau ne, amma saboda kauce wancan. Mun gane? Yawwa, saboda annabi ya kawo wancan hadisin ne lokacin da iyalan gidan Abu Jahal suka ce za su aura wa Sayyidina Ali ɗinsu ta zama kishiyar Sayyida Fatima. Shi yasa ya kafa mambari ya ce kalla summa kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Fadimatu budu'atun minni, ku sani Fadimatu tsoka ce daga gare ni. Yu'zini ma yu'ziha, duk abin da ya cutar da ni to ya cutar da ita. Abu duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni. Mun gane ai. Yawwa, to shi yasa sai malamai suka ce wannan magana da annabi a nan wato ya kawo karabar ne wannan kusacin nasu. Ya ce da ita aina ibna ammiki, ina dan amminki, saboda me? Kamar yadda kace din lallashinta, saboda ya san akwai matsala. Bari mu ji.
Wato zai zo fahimta da malamin da ya kawo zai zama cutarwa zai zama ya shafi annabi.
Yawwa, to kaga hasha wa kalla a ce sai dai Ali ya cutar da annabi. Ko ku gane ba? Yawwa. To shine a nan sai ya ce ta ce kana baini wa bainahu shay'un fa gadabani fa karaja. Yayi fushi ya fita. Falam yaqil indi, bai kailula a gurina ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li insani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira wani mutum ya ce unzur aina huwa, je ka binciko mun sai dai Ali ina yini, ina ya tafi. Faja, sai je ya dawo, faƙala sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, huwa fil masjidi, shi yana cikin masallaci, raqidun, yana barci. Na gano yana masallaci ne yana barci. Faja'a, sai ya zo mar. Faja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mar. Da ya zo mar, wa huwa murtaji'un, yana kishingide, qad saqada rida'uhu an shaqqihi, mayafinsa ya faɗo daga rabin jikinsa, wa asabahu turabun, har ƙura ta ɗan lulluɓe shi, ta ɗan rufe jikin Sayyidi Ali, jikinsa mai albarka. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yamsahuhu anhu, yana goge mar wannan ƙurar. Yamsahuhu anhu, yana goge mar ƙurar. Wa yaqulu, sai yake cewa qum aba turabin, qum aba turabin. Ya masa inkiya da haka, tashi, tashi baban turbaya, tashi baban turbaya. Sai malamai suka ce wannan sai zama kamar lallashi shi ma Sayyidina Ali. Can ya lallashi Sayyida Fadima, nan ya zo ya lallashi Sayyidi Ali. Mun gane? Yawa. To amma muhallin shahid na Imam Bukhari gaba ɗaya ba tuku a ina yake? Yawa, ko raƙidin ko?
Wa raqidun, yana bacci a cikin masallaci ne mahallin shahi. To wannan sai ya halatta wa maza yin bacci a cikin masallaci. Mun gane? Yawwa. To har yanzu dai kaga duk in muka duba babu laifi ko ɗaya fa a ciki. Kar mu yi zaton akwai laifi a cikin wannan da'ira. Mun gane ai. Annabi ne da kayansa gaba ɗaya. Kuma yana gidan mata so wanda ma Allah ne ya aiko shi. Yace je ka gidan Sayyidi Ali da Sayyida Fatima, je ka akwai abin da ke faruwa, Allah ya sanar da annabinsa ya zo kuma ya gyara abin. Mun gane ai. Saboda kowa na da mukaminsa. Fatimatu budu'atun minni, yuzini ma za, sannan shi ma kansa Sayyidina Ali, ana min Ali wa Ali minni, ana min aliyin wa aliyu minni. Ina fata mun gane. Akwai wannan shi ma makami ne mai girman gaske, mai girman gaske, wanda kaga dukkansu suna da wani ƙarfinsu na musamman wanda Allah ne kaɗai ya san wannan da'irar tasu. Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allahumma haula'i ahla baiti, Allahumma tahhirhum tadhira. Allah ba mu albarkacin su. Yawa, shi Imam Bukhari da yayi amfani da hadisin ne don ya kawo mana halaccin baccin rijalu a cikin masallaci. Kaga ya ce ma naumur rijal ko naumur rijal fil masjidi, baccin rijalu a cikin masallaci. In kana neman rijalu ka samu sai na Ali, ai su ne sadatul rijal ma gaba ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin su. Eh, manya. Ma'ana wai maqam ma na rijal din. Eh. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن فضيل عن أبيه عن أبي حازم عن أبي هريرة قال رأيت 70 من أهل الصفة. Aw daga Abu Hurairah ya ce ra'aitu 70 min ahli suffa, na ga mutum 70 cikin ahli suffa. Ma minhum rajulun, ba mutum ɗaya daga cikin su, alaihi rida'un imma izarun wa imma kisa'u. Alaihi rida'u, ma minhum rajulun alaihi rida'u, ba mutum ɗaya wanda zaka ce yana da rida'u, sai dai ka same shi imma izarun, imma dai ka same da izar kwarjale, wa imma kisa'un, ko ka same shi da ɗan kyalle haka, kisa wata ƴar tufa. Kisa'un tufa ce wanda ake rufe daga cibiya zuwa ƙasa da ita, shi kuma izar wanda ake rufe sama. To wai rida'un yanzu kana da wani abu ne ma na musamman wanda za a ce kamar kana da wani arziki ba shi. To su irin wannan ɗin ma ba su mallaka ba. Mun gane ai, saboda suffa, su ashabu suffa ne. To shine ya ce min ahli suffa din ne, ya ce ba ɗaya daga cikin su wanda zaka same da wancan sai imma dai izarun wa imma kisawa. Qad rabadu fi anaqihim, kuma kuncin sa ma ya sa sun daure shi a wuyansu, irin kolo ɗin nan da ake yi, in suka yafa ya daure bakin a wuyansu haka. Fa minha ma yablugu nisfa saqaini, daga cikin suka daura shi a wuya, ya ce zaka samu wani yana zuwa ya rufe iya rabin ƙauri. Minha ma yablughul ka'abaini, wani kuma in gajere ne to yakan rufe mar idan sawu. Wa yajma'uhu bi yadihi, sai ga Ahlus sufa yana rufe, yana tattara wannan mayafin da hannunsa. Karahiyata an tura auratuhu, saboda gudun kar a ga tsirecinsa, saboda kar a ga tsirecinsa sai ya ƙoƙari ya tattara ya rufe. Lokaci yayi ne ko da ɗan saura? Na? Saura minti 4? To, muna da ƙarin babi ɗaya ko? Ko mu ajiye shi nan goban sai mu ɗora kenan daga nan. To, bari mu ajiye nan. Gobe sai mu ɗora insha Allah. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin.
Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji Allah sa albarka cikin rayuwarmu, ya albarkaci mai albarkacin zuri'armu gaba ɗaya, ya ƙara wa ƙasar mu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Yobe, karamar hukumar mu ta Bade da sauran ƙananan hukumomin mu duka, Allah sa albarka a ciki, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Kasuwanninmu da gonakinmu, Allah ya sa albarka. Dukkan neman mu, Allah ya sa albarka a cikin zuri'ar mu, Allah ya musu albarka. Dukkan abin da zai zama matsala a rayuwa, Ubangiji Allah ka rufa mana asiri a kan shi, duniyar mu da lahirar mu. Duk abin da za a yi shi a ji kunya, da mu da iyalanmu da zuri'armu da jama'armu, dukkan mu Allah ka tsare mu da tsarewarka ya rabbal alamin. Allah ka sa mu cikin da'irar kiwonka. Marasa lafiyar mu da suke gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Magabatanmu da suka gabace mu, Allah ka ji kansu da gafara, ka gafarta musu. Mu da suka bari, Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, Allah ka albarkace mu da rayuwa mai albarka da shekaru masu albarka mai yawa ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka duk abin da ya tsanani, Allah ka yassare shi ya zama mai sauƙi a rayuwa ya rabbal alamin. Kamar yadda muka saba, dan hand out da muke fitarwa na littafin namu, ina ganin mun ƙara hihice tun jiya ko jiya ma ba mu yi da shi baya. Dan abin da muke haɗawa don mu bugo shi ɗin sai mu haɗa. In muka haɗa gobe sai mu yi ƙoƙari mu a bugo mana shi insha Allah, yadda kowa in ya zo wanda bai zo da littafi ba sai ya karɓi shi wannan ɗin. Za mu ba mai bugowa gobe ya bugo mana insha Allah. Musa da muke tare da shi, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara mara lafiya, yana hidima cikin wannan sha'ani. Allah ya taimake mu. Istighfari 11, salatu annabi 11.